U Global, celebrating the digital world.
Sunana Danji Solomon David, haifaffe dan Amba a ƙaramar hukumar Kokona a jihar Nasarawa da kuma Najeriya a ƙasa nan.
Kai ne Honorable Danji Solomon David, kuma akwai labarai da ke yawo cewa kana ƙoƙarin tsaya takarar shugabancin ƙaramar hukumar Kokona idan lokaci ya yi. Yaya kake ganin karɓuwanka a hannun al'umma, ko al'umma sun karɓe ka?
Zan fara da gaida al'umman Kokona Local Government, al'umman jihar Nasarawa da kuma ita Najeriya gabaki ɗaya. Kamar yadda na gaya sunana, na yi makaranta a primary school na Amba. Daga can na kai ga makarantar secondary na GSS Amba. Bayan na gama, na wuce zuwa Isa Mustapha Agwai Polytechnic da ke a Lafiya. Bayan na gama, sai na koma jami'ar jihar, wato Nasarawa State University, wanda ma na gama, na karanta Urban and Regional Planning. Kamar yadda ka gaya, takara na ba sabon abu ba ne. Na riga na fita, kuma ina sa rai cewa ni zan zama chairman na ƙaramar hukuma a zaɓe mai zuwa.
Ranka daɗe, batu ne na siyasa, batu ne na zaɓe idan lokaci ya yi. Akwai wani batu da ake cewa kamar ku a ƙaramar hukumar Kokona kuna da yankuna kusan guda biyu da ke da 'yan majalisun jihohi. Akwai Kokona ta gabas, kuma akwai Kokona ta yamma. A yadda kake yanzu haka kana Kokona ta gabas ne.
Haka ne.
Al'ummar Kokona ta yamma su ne suke da abin da ake kira overseer, yankin da ake samu a yankin rayawa ko development area. Kai kuma a Kokona ta gabas kake. Yaya kake gani sasanci ko kuma rashin haka ko wani batu na ɓangaranci ko wani batu na shiya game da siyasar ku na ƙaramar hukumar Kokona? Don wasu na cewa idan shugaban ƙaramar hukuma ya fito ta gabas, sai a ba mataimaki ta yamma. Dan mana ƙarin bayani, ya kake ganin wannan batun shiya shiya?
Kamar yadda ka yi tambaya, akidanmu na Kokona kusan jihar Nasarawa sun santa duka, wanda wasu ƙaramar hukuma suna ƙoƙari su yi koyi a gare mu. Na fari, muna da akida na karba-karba. A cikin karbawa nan za a gan chairman ya fito a na wannan gefe, deputy na kuma wannan gefe. Haka ma na majalisa na ƙaramar hukuma, wato shugaban majalisa kenan, kakakin majalisa. Mukan yi ne sai mu rarraba matsayi. A wannan da ke zuwa, ina son jawo hankalin al'umma ƙaramar hukuma Kokona, domin in mun sa son zuciya a harkan, to ba za mu samu cin gaba ba. Shi harkokin siyasa ci mu ci ne, ba ni ne in baka, ka samu ni ma in samu. Kenan a yau nan ina neman takara na chairman. Ina nan a gida nan yau nan ina roka al'umman Kokona domin su gane da wani abu. Abin da ina so su gane kuwa shine me? Shi shugabanci na fari Allah ne mai bayarwa ga wanda ya so a lokacin da ya gan dama. Amma haka, ko da cike Allah na bayar, mu kuma mun cire son zuciya sai mu raba wa juna. Allah man da muke bauta masa zai murna da mu. Kaman ta Kokona ta yamma, irin zabubuka na jiya, akwai wani matsayin da suke da shi, wanda kusan ya ninka na chairman din ma, wato kakakin majalisa na jihar kenan, Honorable Danladi Jato. Mun gode wa jam'iyyar APC. Muna kuma gode wa shi shugabanmu gabaki ɗaya, wato former governor, former national chairman, former senator, Turakin Keffi, Senator Abdullahi Adamu, saboda ya anga ya kamata mu ma mu samu cin gaba. An yi kokori, an yi kokori, muka samu wannan shugaban majalisa. Bayan da muka samu, kuma aka sake yi wani tunani mai kyau, an kai ta Kokona ta Yamma. Kenan wannan ma sai kawai, in ba ana so a sa son zuciya ba, mutanen da ke a Kokona ta Yamma ya kamata su yi tunani akan suna da wani babban matsayi ko. Wannan ya kamata ne ma su mara mana mu a nan. So da yawa sai wani magana wai commissioner haka, wannan haka. San na kan gaya na ce to, president yanzu, shi lawyer na APC a national, dan Kokona ta Yamma ne, wato Barrister Professor Abdulkarim Kana. Wannan ma sai ma a party ma national shine number na 3. A jihar suna da speaker number na 3. Kenan ma suna da sa a kasa nan. Ko an juye nan su na uku, an koma nan su na uku. Ko a harkokin karatu ne, ana kallon number 1, number 2, number 3. To duk in an dama a Nigeria suna na uku. In an koma jiha suna na uku, ya kamata su gode wa Allah. Bayan godiya nan, sai su ma su yi abin da manya na cewa kyautan zana. Ni na baka ka zaka marma. To kenan yanzu nan duk wannan abubuwa nan mun yi kokori ne dukan mu, ba su ne kawai sun yi ba. A kuma muna wannan lada muna samu ne a tutan ko kuma a sunan Kokona Local Government. Ina so in roke al'umman Kokona ta Yamma don su dube wayannan abubuwa domin mu gudu tare, mu tsira tare. Yau nan shi abun juyi ne. Za a gan ko wani nan gaba, sa gan abun kuma ya sake koma wani gefe. Haka ma shi chairman din na nema yau. Wani rana ma haka da nisa, ko ba yau ba, ko ba gobe ba, ko jibi, zai ya koma gefen Kokona ta Yamma. So kenan ina roka su duba wayansu son zuciya, wayansu lalle lalle in ba ni ba abin ta lalace. Ina son roke su akan mu al'umman Kokona an san mu da zaman lafiya. A siyasa mu kowa na yin koyi. So ina so mu abu akwai abin da Bature na kira sustaining. Muna so mu sustain wannan abubuwan da an san mu da shi. Saboda zabubuka mu ya zo, mu yi shi da lumana, mu yi shi da hankuri, saboda a lokaci na tafiya za a iya ce mana saboda yin abubuwa nan za a ga ana ba mu nambobi na yabo. So, da abubuwan da muke yi wa a jiya da kuma ita karamar hukuma.
Haka ne. Kai bayani game da abubuwa ko mukaman da yankin karamar hukumar Kokona ta Yamma suke da shi, waɗanda inda a ce za a yi tunani mai kyau ne, shugaban karamar hukuma ya kasance a yankin karamar hukumar Kokona ta Gabas. Har ila yau, yanzu haka ka fara fitowa kana je a masarautu masarautu, yankuna yankuna, kana ɗan musu, kana nuni ga irin abin da kake so. Ina da ina ka samu daman zuwa a zuwa wannan lokaci?
Tun ran da na fara neman wannan takara, har kama zuwa yau ban huta ba. Kuma kusan na zaga karamar hukuma gabaki ɗaya. Na fara da jam'iyya na, wato ita party mai mulki, APC. Na yi zama da su, na yi zama da shugabannin party a gundumomi, na yi zama da shugabannin party wanda suke a Kokona daga jiha, na yi zama da su. Na yi zama da sarakune, wato kaman su Abagatoni, Osu Agwada, Sangarin Amba, Sangarin Dari. Na sake na yi zama da hakimai da dakatai duka. Na sake na yi zama da critical stakeholder da ke a Kokona Local Government. Kowane yare na yi zama da su. Domin saboda na biyo yana abubuwa domin akida mu ne. Muna yin yarurruka ne. Shi yasa na samu dama na yi wani abubuwa duka. Bayan haka kuma na sake na yi zama da shugabannin matasa, kungiyoyi kenan, na matasa da wasu na mata, direbobi da sauransu duka. Na yi zama da su.
Na kuma gaya musu manufana, dalilin fitowa da nake fita in nemi chairman. A cikin ganawan da na yi, kamar a gefen Yelwan Bassa, ganawa nan da na yi da su, sun yi min complain na maganan gadansu. A gadan nan ranar na tausaya musu. A wurin na ba da kuɗi a gyara gada. Haka ma na je Akuri, a wurin na ba da kuɗi a gyara gada. A yau nan, na zo har Garaku, na yi zama a Garaku. A cikin zama na Garaku, an kawo mun kukan, an kai wata 3, an kai wata 4 ba wuta a Garaku. A wurin, Yellow, ba ni da gida Garaku. Ba ni da komai. Amma ran da mun yi wannan magana, I felt bad. Dalilin kuwa shine me? A cikin harka nan ne wata kila yanzu tana yin kunun sayarwa. A wuta ne wata tana, ana yin nika. A wuta ne masu kwamfuta. A wuta ne ma masu yin dinki. Da wasu abubuwan da tana bukaci harka da wuta. Na tausaya musu. Ranan transformers din guda biyu ne. Akwai wanda na ba da 300,000 na ce a yi gyara. Akwai wanda na zo na ba da 250,000 a yi gyara. Shekaran jiya nan na je wani anguwa, anguwa Afawa. Mata sun mun kuka akan ba su da ruwan sha. Kuma Bature sun ce water is life. Na tausaya musu. Idan a yau nan in ba ruwa, to akwai babban damuwa, akwai babban matsala. Abin da ya bani bakin ciki shine anguwan Afawa nan ga gidan chairman wanda yake mulki yanzu nan. Kusan anguwan shi ne ma. Ma ce wani irin zuciya kenan muke da shi? Wani irin shugabanci ne muke yi wa jama'a? In muna shugabancin jama'a, jama'a da suke kusa da kai ba su da ruwan sha, wani irin daɗi ne a matsayina na shugaba zan ji shi? A wurin na ba da kuɗi a gyara borehole nan. Kuma a kamar magana da na maka yau nan, an gyara borehole din, an fara ma amfani da shi. To abin da ya zama mun farin ciki na ke. Shi ya sa yau nan ina neman wannan ciyama, domin shugabanci da yawa an yi shi a Kokona Local Government. Amma kamar yau, har wa yau nan kamar abin da yake damun mu musamman a karamar hukumar ba a taɓa su ba. Kamar kowa na tunani in an na zo kawai bari in tara, tunda wani ya tara bari ni ma in tara. Ina gaya kuma ba zan fasa gaya shi ba. Zama na gidan rediyo nan yau nan, ina son tabbatar maka ni da na zo nan ba na hanzarin yin wani kuɗi ba. Ba na yin hanzari in yi kuɗi. Ba na yin hanzari in yi kuɗi. Abu ɗaya ne kawai nake hanzarin shi. Me kenan? Kyakkyawan suna. Shi ne kawai na hanzarin shi. Domin na sa in na samu kyakkyawan suna yau, kuɗin da ina nema yau zan same shi gobe. Yellow, ina son tabbatar maka idan za mu bi abin da yake a Bible da kuma abin da yake a Kur'ani. Domin duk inda muna dangana ko kuma gadara shine littattafai nan. Kuma littattafai nan ta koya mana, ta gaya mana cewa ka so ɗan uwanka kamar kanka. Amma sau da yawa mu ko batan basira ne, ko so mulkin duniya ne, ko yaya dai ban gane ba. Wani kawai ya samu yau in ba shi ba, it just kama abin da Bature na ce, "I and myself alone." To ni da na zo nan na magana da kai yau nan, ran da na zo duniya, ban zo da komai ba. Ran da zan koma shine na yi sa'in da na zama na yi wannan hira da kai. Kenan kenan zan koma. Amma tambaya shine, me zan je gaya wa Allah? Don ya bani wannan shugabanci da wani manufa ne, da dalili ne. Ai jama'a da yawa, akwai wanda da yawa da sun cancanta su neme chairman, amma Allah zai ce, "A'a, Solo, ka tafi. Ina son gwada irin da naka zai kasance." So ni tunanina na local government, in su, ni ina son convince nasu ne, in ba su tabbaci akan abin da ina gaya, ba ina gaya ne don a bani kuri'a ba. Ina gaya ne don ina da shi, kuma ina da niyya in yi shi ma al'umman Kokona Local Government. Ina so tabbatar maka al'umman Kokona Local Government ran da ma za mu bari, za su yi kuka su ce, "Solo, zo ka ci gaba."
Ranka ya daɗe, saboda lokaci, ya za ka kalli matasa, ganin cewa kai matashi ne? Sau da yawa a ƙaramar hukumar Kokona kun yi shugabannin ƙananan hukumomi waɗanda akasarinsu dattawa ne, sai dai da kai da wanda ke kan kujera, ina ga ku ne kawai matasa. Ya za ka kalli matasa?
A kashi 100 a Kokona Local Government, kusan kashi 85 matasa ne. Duk wani abin da za ka yi yanzu nan, ko ayyuka ne, ko kwashe aiki ne, ko appointment, mafi yawa wanda za mu samu riban sosai shine matasa. Bayan haka ba za mu iya yi duka ba, amma dole ne mu kikiro abin da zai jawo hankalin matasa, wanda za su san manufa me ake yi a gwamnati. Irin su me kenan? Mu muna da tunanin za mu ringa yin carnival, a yi al'adun gargajiya.
Wato bukukuwan gargajiya.
Bukukuwan gargajiya. Muna da alamun za mu yi shi a wurin, zai ringa jawo hankalin mu, mu zo mu taru a ƙarshen shekara, mu gaya wa juna abin. Akwai wasan matasa, wato ƙwallon kafa kenan. Muna da tunanin za mu ringa organizing nashi time time, wanda zai ringa kawo mu tare. Haka ma mata, dole ne mu gina musu skill acquisition, yadda za a ringa koya musu sana'a, domin ka ciye da mace ɗaya yau, kusan ka ciye da kasa ne. To kenan muna da wannan tunani wanda za mu yi gine-gine nan, wanda za a ringa koya musu sana'an hannu, mu ringa empowering nasu, ko da kuɗi ne, ko da abin hannu, ko da wasu ababe dai da yawa wanda zai sa za a daraja su.
A ƙarshe, saboda lokaci, muna da kimanin mintuna 3 kaɗai suka rage mana. Wasu na ta ƙorafin cewa jam'iyyar ku ta APC ko gwamnati da ke ƙarƙashin jam'iyyar APC za ta sako ko ta sako kuɗin, wato kuɗaɗen da 'yan takara za su biya da yawa. Wasu na cewa kuɗaɗen sun yawa. Kai kuma a matsayinka na ɗaya daga cikin waɗanda zai zo ya yanka fom ya tsaya takara nan gaba, ya ka kalli tsare-tsaren jam'iyyar APC game da maganar kuɗaɗen 'yan takara?
Maganar kuɗaɗen 'yan takara abu ne wanda ya zama solely na National Working Committee ko kuma State Working Committee na party. Decision ne wanda za su take nashi. Kuma ina ji suna yin abubuwan nan duk don a daraja ita jam'iyya. A haka ne kawai za a samu inda za a samu kuɗin shigowa wanda zai ba ma party dama gudanar da wasu ayyuka da zai taimake ta. Yau nan ko da za mu biya nawa, ko a cikin albashinmu ne na shekara ɗaya, na san duk wani kuɗin da za su ce mu biya na form ba za ta kai albashin da za a ba mu na shekara ɗaya ba. Mulki nan kuma shekara nawa ne? Kenan an yi shi ma da riba. So ban ga wani abin da ya zama wani laifi da wani ƙorafi da waya ba ya yi tsada ba so. Yes, abun na talaka ne. Ko ita jam'iyya ma in ka kalle ta, most of akidanta tana taimake talakawa sosai da wasu harkoki. A shugabanci na baya, a manta cewa an sai da wani abu farashi haka, farashi haka, dai da sauƙi, amma ayyukan a da can zuwa yanzu nan ba za ka hada su ba. Dole akwai bambanci. So kenan mu ma a jam'iyya, tunda mu za mu shigo, muna da tunanin za mu ba da shawarwari saboda a ringa yin abubuwa da zai taimake dan kasa da kuma ita jam'iyyan gabaki ɗaya.
Haka ne. A ƙarshe, me saƙonka zuwa ga al'ummar ƙaramar hukumar Kokona?
Sakona da nake da musu shine, ina son tabbatar musu cewa abubuwan da nake gaya a consultation na a gidan rediyo da kuma TV a yau, ban canja ko ɗaya ba. Yana nan abin shayin da nake gaya musu. Ina rokansu, ina so su gan dalili, su gan a cikin manufofi na da nake gaya, su gani da cewa in wayannan manufofi, don a sometime dole ne na yi sa barwa Allah, su gani dalilin da za su bani wannan kuri'a. In sun bani kuma, su gan kuma abin da zan mar musu a nan gaba.
Haka ne.
U Global, celebrating the digital world.